Yanzu kamar bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Al-Abbas baffansa ɗin nan na musamman ne akan karɓar addu'a a wurin Allah. Shi yasa ai ahlul baiti bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da yawa ai. Amma shi Al-Abbas, idan aka rasa ruwa, sai Umar ya zo ya ce masa, da manzan Allah sallallahu alaihi muke tawassuli ya mana addu'a, yanzu manzan Allah sallallahu alaihi baya nan, don haka kai tashi ka mana addu'a. Yana yi sai Allah ya kawo ruwa. Ai akwai wasu ahlul baitin, ina fata an fahimta. Akwai wani da ake ce masa Uwais Alƙarni, wannan na musamman ne a cikin tabi'ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani bawan Allah da zai zo daga Yaman, idan ka gan shi zaka rena shi, zaka gan shi talaka ne tukub. Ya ce ya ma taɓa yin ciwon kuturta ya warke, hannunsa za ga alamar akwai dungulmin kuturta. Ya ce amma wannan mutum na musamman ne, ko rantsuwa ya yi akan Allah sai Allah ya cika rantsuwarsa. Ya ce duk wanda ya samu dama ya ce ya roƙan masa Allah, Allah zai karɓa. Umar ɗan Khattab ya yi ta binciken wannan mutum. Duk mutanen da suka zo daga Yaman sai ce, hal fikum Uwais? Shin akwai wani a cikin ku Uwais? Sai wata rana kawai aka ce ƙwarai akwai. Akwai wani ya ce ai Uwaisun nan yana can, yana can yana ta fama da jinyar mahaifiyarsa. Sai ya ji labarin shi, wata rana sai ya zo, sai suka haɗu. Umar yana zuwa ya ce, ka roƙan mun Allah ya gafarta mu. Umar ɗan Khattab fa sahabi ne na Annabi sallallahu kuma ɗaya daga cikin alkhulafa, amma saboda Annabi sallallahu ya ga masa sirrin addu'a na Uwais, sai ya ce ka roƙa mun Allah. Shine wata rana ya zo yana zaune a wani wuri a cikin masallaci, yana gefe yana ibada a cikin dare, a cikin duhu, ba san yana nan ba saboda kullum ɓoye kansa yake yi. Aka yi roƙon ruwa yau, aka yi roƙon ruwa gobe, aka yi roƙon ruwa jibi, ana ta yi, ana ta sadaka, Allah bai kawo ruwa ba. Saboda Allah yana so ya cika wani abu nasa daga cikin ƙaddararsa. Don haka za ku iya zuwa ku roƙi ruwan, amma Allah ya ƙi bayarwa. Akwai wani abu da yake so a cika, in ba ku gano sirrin kun cika ba, Allah ba zai kawo ruwan ba. Sai kawai sai shi Uwais sai ce, ya Ubangiji, kawai ba shi ba wani abin nan ba, wani na musamman ba, bai je wajen sallar roƙon ruwan bai, yana ta ibadarsa. Shi ya Ubangiji, bayinka suna neman ruwa, ya Allah a ba su mana. Kawai sai ga ruwa fa! Sai wani ya ji shi, sai ya faɗa ya ce, kai kun san abin da ya faru? Wannan bakon na cikin masallacin nan shi ya addu'a, yana faɗa sai ga ruwa ya zo. Aka zo aka taru a kansa, sai ya zille shi kuma sai ya bar garin. Saboda haka irin waɗannan bayin Allah su ba nuna kansu suke yi ba. Amma duk wanda ka gani cewa wai za a same shi ya shafa kan mutum, wallahi wallahi kai da ya shafa maka malu a banza, haka za ka tashi ga irin waɗannan makaryatan dukkansu ba irinsu ba ne. Saboda asalin masu irin wannan ɗin ba nuna kansu suke yi ba, ɓoyewa suke yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa daga irinsu ma ka iya ganin shi ka ture shi ma baka ɗauka kowa ba ne, amma ya ce wallahi ko rantsuwa ya yi Allah ba zai bar rantsuwarsa ta tafi a banza ba. Wannan yana tambaya ya ce mutum zai iya wanka da ruwan Zamzam saboda wata buƙata ko a yi ruƙiya a ciki? Eh, ya halatta. Malamai da yawa sun tattauna akan maganar ruwan Zamzam. Ya halatta, ruwan Zamzam ana iya wanka da shi don magani, saboda kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wato da'amu tu'min wa suqiya suqum, abinci ne na yunwa kuma magani ne na cuta. Kuma malamai da yawa sun yi magana akan albarkar da suka gani akan ruwan Zamzam. Akwai wani abun mamaki da na taɓa gani akan wata mata da ta zo daga ƙasar Morocco. Tana da ciwon kansa, kuma har an ce mata sauranta irin kamar wata 2 ko makamancin wannan za ta mutu. Sai ta taso, sai ta zo Almasjidul Haram, ta zo umra, saboda in dai har mutuwa za ta yi, ta zo ta ƙarisa da kyakkyawan aiki ta samu ta cika. Shikenan sai ta zo Almasjidul Haram. Shikenan na zo zan fita, na ga an taru ana ta hayaniya a wajen mata ne haka. Daga baya sai na fita, sai wani daga cikin abin nan sai yake ce ai wata mata ce aka ga wani abin mamaki a kanta, ta zo umra, sai ta ɗebi ruwan Zamzam, ta ce ya Ubangiji, Likitoci sun ce ba zan warke ba, an ce saura ba zan wuce lokaci kaza ba zan mutu. Rai da mutuwa duk yana hannunka ne ya Allah, kuma ciwon nan akwai shi a jikina ina ji. Ya Allah, na roƙe ka da wannan ruwa gashi nan zan sha, Allah ka warkar da ni. Wallahi ta ɗauki ruwan Zamzam ta sha, tana sha a wurin ciwon da take ji na pain ɗin da tana ta fama tana haka hakan, kawai sai ta ji ta daina ji. Shine ta miƙe a tsaye, saboda kawo ta aka yi ma ana ajiye ta tana wani haka kawai ta ji ta miƙe. To shine ake ta hayaniya, wadda ta kawo ta ɗin tana ta kururuwa ana ta rirriƙe ta. Shine dai daga baya aka ce wannan matar an kai ta asibiti an gwada ta, an samu jikinta ko trace ɗin ta taɓa yin kansa ma babu. To kaga wannan yana daga cikin abun mamaki akan ruwan Zamzam. To idan kana so ka yi haka ruwan Zamzam ya karɓu, sai ka zama cikin waɗancan da na faɗan nan, ta yadda in ka roƙan za a karɓa. Don wani wallahi bari ga maka, ko a drum aka tsoma shi a cikin Zamzam ɗin ba abin da zai ji. Ka ji tsoron Allah kuma ka yi daidai, sai zama in ka roƙi Allah sai Allah ya amsa maka, ba kawai shan ruwan Zamzam ba ne. Wannan yana tambaya cewa mutumin da yake yi wa iyayensa addu'a koyaushe da yin aikin alkhairi don sadaukarwa gare su saboda Allah ya kai musu ladan, kamar sadaka da sauransu, ba tare da sun sani ba da sauransu, da yana nufi wannan zai yi wannan ya inganta addini in kai kuma da fatan Allah Maɗaukakin sarki zai ba su. Wannan yana tambaya ya ce idan za a tada sallah a masallaci, shin liman ne yake da haƙƙin ya bai wa ladan umarni a tayar da iƙama, ko kuma ladan ne zai yi gaban kanshi? Abinda da yawa daga cikin malaman fiƙihu ke cewa shine ladan shine mai kula da harkar lokutan sallah. Ladan shine kamar monita a tsarin masallaci, kuma shine wanda aka bashi amanar wato gaba ɗaya harkar sallah. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imamu damin wal mu'adhdhinu mu'taman. Ya ce liman mai ɗaukar liability ne da responsibility, amma ladan kuma shine mai riƙe amana. Sai suka ce to amanar azumin mutane da za su daina cin abinci lokacin sahur a hannun liman yake, a hannun ladan yake. Amanar sun ji yunwa yanzu su fara buɗe baki da magariba a hannun ladan yake. Amanar a fara sallah, kaga duk wani rukunan musulunci ne fa, tafiyarsu da tsayawansu da lokacin dainawansu duka a hannun ladan yake. Sai suka ce don haka shine wanda aka bashi mabuɗin ya ce a fara sallah, ana fahimta, ko ya ce a jinkirta. Shi yasa idan liman bai zo ba, to ladan shine zai ce wane ka mana sallah. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake, idan ba zai zo ba, Bilal shine zai je dubo shi, sai ya zo ya ce a yi sallah. Muru Ababakarin falyusalli bin nas, ya ce duk wannan da Bilal ake yi. Saboda haka a hannun Bilal ne harkar wato lokacin tada sallah yake. Sannan kuma Bilal yakan tada iqama ko manzon Allah baya nan, saboda ya ce a fara sallah sai manzon Allah ya taso sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta ko? Shi yasa suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya zo ya ce sahu sai ya duba sai da ce ladan ta da iqama. A'a, shi ladan shine monitan masallaci. Sai ya leƙa ya ga daidai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shirye-shiryen fitowa, sai ya fara iqama. Saboda idan ya gama iqama to shi kuma ya gama nasa, liman ya karɓa. Gyara sahu kuma na liman ne ba na ladan ba. Ladan ya ce a gyara, kai gyara kafanka, wannan ba aikin ladan ba ne. Kuna fahimta ko? Yanzu da monita da malamin aji, waye yake kula da ajin kafin malam ya zo? Malam yana shigowa an ce good morning sa kuma fa monita ya gama nasa aikin, shi ma sai ya bi liman. Ina fata an fahimta. To kamar haka ne tsarin masallaci. Don haka idan mutum ya zo sai ya wuce ladan sai ya ce wane wuce ka mana sallah, to wannan ya saba da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan liman baya nan, ladan shi zai haka. Kuna fahimtar wannan? Shi yasa aikin ladanci a musulunci yana da girman da har Shekul Islam ya ce malamai sun yi saɓani wai da ladan da liman waye fi falala ne a musulunci. Saboda kar ka ɗauka aikin ladanci ƙaramin aiki ne. Sun yi saɓani cewa wa ya fi daraja kuma wane ne wanda Allah zai fi karrama shi a ranar kiyama.
So da hadisan da suka zo akan ladan sun fi wanda suka zo akan liman. Kuna fahimta ko? Don haka ladan darajarsa tana da yawa. Shine yake da damar da zai ce a tada sallah, kuma in ya ce a dakata, in ya kiyata da iƙama, wani bai halatta shi kuma ya ce bari wani ya tashi ya tayar mana da iƙama, wannan ladan din yana kaza. A'a, shine Allah ya bashi wannan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al mu'adhdhinu mu'taman. Ina fata an fahimci wannan.